Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun yanke hulɗar soji da ke tsakaninsu da maƙwabciyarsu Benin, suna masu zarginta da bari a yi amfani da ƙasar domin jibge sojoji da kayan yaƙin da ECOWAS za ta yi aiki da su don yiwuwar kai musu hari. A wata sanarwa da sojojin suka karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Talata, sun ce Benin ta bayar da umarni a yi amfani da sojoji da sojojin haya da kayan yaƙi domin ECOWAS ta kai wa Nijar ɗin hari. Don haka sojojin na ƙasar Nijar suka yanke shawarar soke dukkan wata dangantaka da ƙawancen soji da Benin, inji sanarwar. Kawo yanzu ƙasar Benin ba ta mayar da martani ba. A ƙarshen makon jiya sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka yi zargin cewa Faransa tana tura sojojinta zuwa ƙasashen yammacin Afirka da dama da zummar yin amfani da su kafin su kai wa jamhuriyar Nijar ɗin yaƙi. Kakakin sojojin Kanar Amadu Abdurrahman ya yi iƙirarin cewa a ranar 1 ga watan Satumba Faransa ta tura jiragen sojoji biyu da kuma wani jirgi samfurin Dornier 328 domin ƙarfafa dakarunta da ke Ivory Coast, yayin da kuma ta tura jiragen helikwafta biyu samfurin Puma da motoci masu silke 40 zuwa Benin. Ya ƙara da cewa Faransa ta tura dakarun ƙasashen da suka haɗa da Senegal da Benin da kuma Ivory Coast a wani ɓangare na shirin ƙaddamar da hari a kan Nijar. Ya zuwa wannan lokaci ƙasashen da ba su ce komai ba kan wannan zargin da aka yi musu. A makon da ya wuce, Firaministan Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine ya ce sojojin suna tattaunawa da Faransa da zummar tabbatar da an gaggauta kwashe dakarun sojoji daga ƙasar Nijar. Sai dai sojojin sun zargi Faransa da rashin gaskiya da kuma jan ƙafa da kuma yin ƙafar ungulu don kawai ta kawar da hankalinsu. Amfani da ƙarfin soji. Ƙungiyar ECOWAS ta sha alwashin yin amfani da ƙarfin soji bayan da dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar Nijar suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli. Sai dai ta ce za a yi hakan ne kawai idan dukkanin hanyoyin diflomasiyya na rarrashin sojojin su miƙa mulki suka ci tura. Amma sojojin sun ce za su mayar da martani mai ƙarfi kuma nan take kan duk wata ƙasa da ta nemi yi musu katsalandan cikin harkokin gidansu. Sun samu goyon baya daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke maƙwabtaka da su.